Kar mu damu da alqab, kar mu damu da me mutane za su ce mana. Ina yawan faɗin wannan. Duk fa abin da mutane za su ce maka ba fa ya cikin aikinka, a cikin aikinsu ne su. Ban san ko an gane ni ba. Duk abin da mutane za su ce maka, su ce maka fasiki, su ce maka zindiki, su ce maka mahjubi, su ce maka jahili, su ce maka munafiki, su ce duk abin da za su ce cikin aikinsu su yake, ba aikinka kai ba. Allah ba zai rubuta a sahifanka ba, a sahifansu zai rubuta. Ko ba haka ba? To ina ruwanka da wannan? Abin da kai baya cikin sahifanka, saboda haka baya cikin abin da Allah zai maka hukunci da shi. Su ne Allah zai wa hukunci da wannan. Ina fatan mun fahimta. Su ce maka ɗan bid'a, ko ba haka ba? Duk ka ƙyale, ka yi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kai aiki. Su kuma mutane ka bar su su faɗa abin da suke son faɗa. A sahifansu Allah zai rubuta wannan abin, ba ana ka ba. Saboda ka ‘yan uwa, don Allah mu yi aiki, don Allah mu yi aiki, mu tashi da gaske, mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'umma, mu tashi da gaske, mu fuskanci hanyoyin ci gaba, mu gane lokacin bacci, lokacin hutu duk sun ƙare. Mu gane wannan. ‘Ya'yanmu mu tarbiyyance su akan ilmoma. Wannan Yahudawan da muka yi ba da misali da suka haƙƙaƙa waɗannan abubuwa, kar mu manta fa sun fito ne daga kasancewa manbuzun. Watan bayan yaƙin duniya na farko, a duniya duk ta ƙi su. In a gari ne ma sai dai a aje su unguwansu daban, ba su cakuɗa da kowa, ba su wato in ka gansu ma dama Allah ya ba da labarin kalansu yadda suke. So in ka gansu ma za ka ga wannan sifofin tare da su, alamomin talauci da kaskanci da sauransu. Ko a gari unguwansu daban, abokan mu'amalansu daban, amma daga nan fa suka fito suka haƙƙaƙa wancan.